ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna dan Alhamis, daren 10 ga watan Jimadal Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 445 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina saboda yaɗa da'awarsa. Muna fatan Allah i da nufi. In ba manta ba, mun kwana a babu bayanin kauni salatul jama'a min sunan huda, babin da ke ƙoƙarin tattara mana bayanai akan cewa sallar jam'i, yin sallah a cikin jam'i tana daga cikin sunnoni na shiriya, wato shiriya ta addini, hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akasin haka shi kuma zai muke nan yana ga cikin sunnoni na dalala. An fahimta? Sunnoni na mene? Na dalal. Mutum sallah ya ringa ware sallah shi kadai, ko mutane su ringa warewa suna yin sallar su ba a cikin masallaci ba, ga cikin hanyoyin bata da mutane su ɗauka kansu. Ba wai yin sallar kawai ba, ita yin sallar sai kayi da annabi ya ce, kuma sai kayi a inda aka ce ɗin, kai yadda aka ce kuma a inda aka ce kai. Malik ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad ibn Bishr al-Abdi qala haddathana Zakariya ibn Abi Zaida qala haddathana Abdul Malik ibn Umair an Abi al-Ahwas qala qala Abdullah laqad ra'aytuna وما يتخلف عن الصلاة إلا منافق قد علم نفاقه أو مريض، إن كان المريض ليمشي بين رجلين حتى يأتي الصلاة. وقال إن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم علمنا سنن الهدى، وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه. إمام مسلم حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، babban malam musulunci Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi. Qala haddathana Muhammad bin Bishr al-Abdi, Muhammad dan Bishr al-Abdi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Zakariya bin Abi Zaida, Zakariya dan Abi Zaida ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abdul Malik bin Umair, al-Malik dan Umair ya ba mu hadisi. An Abil Ahwas, daga Abil Ahwas qala ya ce qala Abdullah, Abdullah ya ce da mu. Mun sha faɗa, duk sanda kake ji aka zo maganar sahabbai aka ce Abdullahi, aka ja baki aka yi shiru, to cikin Abdullahan da ake da su ana nufin ɗan Mas'udu, sai in wata ƙarina ta lazimta zuwa ga wani wanda ba shi ba. Amma in ka ce Abdullahi cikin sahabbai an yi shiru, ɗan Mas'ud ake nufi, saboda muna da Abdullahi da yawa a cikin sahabbai matasa, shi diya girme sai na sama da su. Akwai Abdullahi ɗan Mas'ud, akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Abdullahi dan wane? Dan Zubair, akwai Abdullahi dan Amru dan As. Wani dukkan sabai ne, dukkan su kuma suna ƙasa da mene? Shi Abdullahi dan Mas'ud. Domin shi Abdullahi dan Mas'ud yana ga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina.
Yana ga cin waɗanda ɗumi-ɗumin imani suka shiga musulunci, yana ga cin wanda kuma suka ci wahala akan addinin musulunci, yana ga cin wanda suka jajirce da su aka yi gwagwarmaya sai da musulunci ya tabbata tukuna. Allahu akbar. Sanda manzon Allah ya kwanta da su kuma wannan bayan Allah ba su kwanta su mace ce bari mu ci albarkacin makaranta ba, a ci gaba suka yi da aikin da manzon Allah ba su, suka jajirce suka karaɗa duniya, ba su Kufa, ba su Maka, ba su Hijaz, ba su ina ne, suna kai wannan addinin musulunci. Jona fatan fahimta. Da aka sai zama ya cancanci a bashi wannan tambari na in aka kira suna ana nufin shi kaɗai ake nufi, sai dai in ana son wani a sa ma shi suna a mai sunan baban shi. Allah san fahimta. Abdullah dan Mas'ud kenan ya ce laqad ra'aytuna, haƙiƙa na gamu, yana nufin su sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma yatakhallafu ani salah illa munafiqun, ba mai kin fita sallah sai munafiki. Yace na gamu mu sahabbai a garin Madina, a bisa ce a garin Madina saboda a Maka ba maganar munafunci, duk wanda ya musulunta a Maka to da gaske ne. Kun fahimta me yasa? Saboda a bakin rai ake yi, ba wani romo da aka samu ba. Kai musulmi wa'azin tsoronka, kai ne mai tsoro a lokacin a Maka in kun lura. Ba wanda ya musulunta bai ci duka ba. Yanzu muke dan Masa'udu ba ya taba zuwa sai da aka sumar da shi, daga yaji ya kanta daha. An fahimta? Kafirai ana to aziba ji ƙwarai ce shi zai jiyar da su Qur'ani. Ya je suna shan giya, je kanta masu Qur'ani kuma suka mai dukan tsiya a sotar Rahaban kai, suka mai duka sai da su ma. Hatta Abubakar Siddiq sai da aka yi mai duka, manzon Allah ma sai da aka makure shi. Kaga wannan su ne masu gata. Umar ma dai musulunta ba wai ƙyale shi aka yi ba, wuni aka ana damba da shi, ya buga a buga, sai dai da aka gaji ne dai dole aka dan huta ne, aka dan sulhu tsakani. Ina fatan fahimta. Amma Rabi Yasir ko sai da ya kusa mutuwa dan an kashe uwar shi da uban shi a gaban shi. Haka ne. Bilal kuma fa shi ma da dai da wahala na kisa shi dai da ta kashe shi tintini. Duka wanda suka musunta su wane ne haka za ga a lokacin a Maka ba magana munafunci, ba kiran kake musulunta. Amma da aka zo Madina ne aka samu ƙarfi, mazan musulunci shike da fawa, shike da authority, shike faɗa a ji, manzan Allah shine shugaban kowa. To anan ne aka samu wasu suke shiga musuluncin ba da kyakkyawan manufa ba. Su kuma mun ji dalilin shigar su da wani manufa, saboda da za a naɗa su sarauta ne, da manzan Allah zo sai sarauta ta su rawanin ya kwance. Ina fatan fahimta. To malam an gama haɗuwa za a sashi sarauta ya zama shine shugaban Aus Khazraj, manzan Allah ya zo kuma to wake maganin shi kuma. Shi yasa sai kuma kutun kutun da makirci da sharance sharance ya ɗabi ina shi ina shi. Ina fatan fahimta. To shine Abdullahi Mas'ud ke cewa mu a garin Madina mu ya ce na gama sahabbai wa ma yatakhallafu an salati illa munafiqun, ba mai kin fitawa sallar jam'i sai munafiki. Sai ce qad ulima nifaquhu, wanda mu imu mun san munafincin shi, a sabai an san wane munafiki ne, an san wane munafiki ne. An fahimci wani abun ko? Da haka kun ga cikin sahabbai ba a sa muna, ko da kaji Allah zai munafikai a Qur'ani an ce kuma sahabbai ne, ana nufin sahabbai lafaziyan ne kawai, amma a ma'anance ba a sa munafiki cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tarifin malaman musalul hadis da malaman aqida, munafiki bai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a sa shi a ciki ba. Yace in ka ga mutum bai zo sallar jam'i ba to munafiki ne. La haula wala quwwata illa billah. To ya muke mu yanzu? Da na yi sallah a wani masallaci na waga hagu da maga duk masu farfara ne a masallacin. Na ce ina matasan mu suke su kuma? Ina matasa yan 17, 18, 25, 23, 30 duk ba su a masallatai. Sai dai tsilli ka ga ɗaya can, tsilli ka ga ɗaya can haka. Ce to wannan akwai masifa cikin rayuwar mutane ko in haka za ta fi. Ina fatan fahimta. To shine sai ke cewa au maridun, ba mai kin fitowa masallaci ai sallah da shi sai dai munafiki ko mara lafiya. Yace kai in kana maridu la yamshi baina rajulaini, hamma mara lafiyan ya kasance kan yi tafiya tsakanin mutane guda biyu hatta ya ce salata har sai ya zo sallar jam'i. Ma'ana za mu zo mu jira a gaba sai a mai kama kama ya dafa kafaɗan mutane sai ja, za ka ji wani ma kafa shi na jan ƙasa, amma dai sai ya zo jam'i shi ma duk da yana da uzuri fa.
Amma yana ganin matsala ce kan ma ya kama da munafukai, shi ma sai lallaɓo haka aka kamo shi a zo jam'i da shi. Ku duba jama'a, mahimmancin jam'i fa jama'a, yadda salaf, yadda sabon manzon Allah suka ba sallar jam'i mahimmanci. Allah samu dace. Sai ce wa qala rasul, wa qala ce kuma inna rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, allamana sunanal huda, ya sanar da mu sunnoni na shari'a. Sai ce wa inna min sunanil huda, daga cikin sunnoni na shari'a, as-salata fil masjid alladhi yu'adhdhanu fihi, to shine yin sallah a cikin masallacin da ake kiran sallah a cikin sa. In dai ana kiran sallah a masallaci, to daga cikin shari'a, sunnonin shari'a shine in ka ji kiran sallah to ka zo kai sallah a cikin masallaci. Wannan ma yana karfa cewa ashe sallar jam'i farilla ce, kuma wace irin farilla? Farilla ta aini akan kowanne musulmi ya fita ya sallah a cikin jam'i. Da haka ya koyan wa ma sallah a bakin kasuwa da bakin shago da a gida da masu ya ofisoshi, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ringa fita sallah. Yana ga cikin shirya manzon Allah ya sallah a cikin masallaci. Yana ga cikin kaucewa hanyar Allah Maɗaukakin sarki kowa ya sallah inda yake so. Ina fata an fahimci wannan abun. Mutane sa irin to in ne sallah ta ba ta yi ba ta yi, amma fa ka kaucewa hanyar shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To aminci me kake da shi akan a gaba akan haka? Ba ka da wani aminci. Allah samu dace. Kuma me zai zafi? Ka fito ka je masallaci ne laifi? Minti 15 20 za ka je ka ba Allah shi ne laifi? Me na zafi a ciki? Kuma ka duba abin da muka zo mu kanta mu je, annabi yake cewa fa duk ta kuɗi da ka zuwa masallacin nan lada za a baka akan kare ma zunubi, a ɗaga darajarka har ka je ka dawo. Ina fatan fahimta. Allah da shi kyauta. Wa alaikum salam.
Malam, hadisin cewa idan mutum ya ji kiran sallah lalle ya tsaka ya masallaci.
In ya ji kiran sallah?
Lalle ya je masallaci ya sallah.
Eh.
Shin malam, hujja ne ga mutum ya ce gashi dai ya san sanda ake fita da sallah ko sanda ake kiran sallah, amma sai ka ga mutum ya shantake ya ƙi zuwa masallaci sai in ya ji kira? A kan sai ga lokacin sallah ma an zo ya sallah ma ba tare da shi ba, hujja mutum ce ai bai ji kiran sallah ba, kuma bayan ya san ga sanda ake kiran sallah?
To abin da shari'a ta lazumta shine akan kiran sallah din. Sallah zuwa jam'in yana zama wajibi ne a lokacin da ka ji kiran sallah din. Ina fatan fahimta. Sai dai zai nuna cewa damuwarka da ita sallah din shine ka san lokacin da ka ji shiru ba a kira ba. In dai abin na jinin jikinka za ka cewa ba za ka ji natsuwa ba, za ka ce lafiya kuwa, ba janareto ne, an ɗauke wuta ne, mene, kai da kanka za ka tambaya. Amma duk wanda kaga an kira sallah yana cewa dama can bata dame shi ba ne, kuma bai saba da sallah a jam'i ba ne, sai ya ce mishi Allahu akbar, Allah ji kanshi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Al-Fadl bin Dukayn an Abi Umais an Abi al-Umais an Ali bin al-Aqmar an Abi al-Ahwasi an Abdullah qala man sarrahu an yalqa Allah gadan muslima فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن, فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى, ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم, ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفعه بها درجة ويحط عنه بها سيئة. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق, ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. إمام مسلم حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، مال أبو بكر ابن أبي شيبة يا حديثي قال حدثنا الفضل ابن دكين، مالا فضل ابن دكين يا بام حديثي عن أبي العميسي دغ أبو العميس سنن عتبة ابن عبد الله ابن عتبة ابن عبد الله ابن مسعود الهذلي، جيكم عبد الله بن مسعود ne wannan. An Ali bin ibn al-Aqmar daga dan al-Aqmar an Abil Ahwas daga Abil Ahwas, shi kuma ya ce an Abdullahi daga Abdullahi kale ya ce Man sarrahu an yalqallaha gadan musliman, duk wanda zai faranta mai ya haɗu da Allah ranar alƙiyama a matsayin musulmi. Gadan ɗin ya nufin yawmal qiyama. Duk wanda zai yake so, duk wanda zai faranta masa a rai shi gobe kiyama ya tashi ya haɗu da Ubangiji a matsayin musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat, to ya kiyaye wa'annan salloli guda biyar. Shine falyuhafiz, hafaza shine ya kiyaye su salloli guda kiyaye. To wannan abun in yake ya zai zuwa haɗu da Allah a matsayin musulmi, haythu yunada bihinna, ta yadda ake kiran inda ake kiran sallah da su. Fa inna Allah shar'a li nabiyyikum sunan al-huda, domin Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa annabiku sunonin shari'a. Wa innahunna min sunanil huda, su kuma sallolin a cikin jam'i suna daga cikin sunnonin shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, ku musulmi da za a ce za ku ringa sallah a gidajenku, ku haɗu ku ringa jam'i a gida, ba za ku fito masallaci ba, ko kuma ku ware kowa ya sallashi a gida ba zai fito ba. Kama yusalli hadal mutakhallif fi baitihi, kamar yadda ake samun wannan dan mutumi din, ba wai ya nuna mutum ne a gaban shi ba, kun gane, wato tahaqir ne, yana magana da ga'ib ne, amma dai jawo hankalin mutanen zuwa ga ya jawo attention din, sai ce wannan tare da mutum baya nan a wajen. Kuna fata kun fahimci abin. Yace kama yusalli hadal mutakhallif baiti, kamar yadda dan mutumin nan yake sallah a gidan shi, la taraktum sunnata nabiyikum, kenan da kun bar sunnan annabinku. Ina fatan fahimta. Sai ya ce walau taraktum sunnata nabiyikum, da za ku bar sunnan annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la dalaltum, da kun bata. Wa ma min rajulin, annabi ya ce ba dan masu da yake ce babu wani mutum ya tatahharu wanda zai tsarki, yana nufin alwala kenan, fa yuhsinu tuhura, ya kyautata alwalar tasa, summa ya'midu ila masjidin min hadhihi masajid, sannan sai ya nufi wani masallaci cikin waɗannan masallaci da kuke da su a unguwanninku, illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin yakhduha hasana, ba zai haka face sai Allah ya rubuta mai da dukkan wani tako da zai yi a rubuta mai kyakkyawan aiki. An fahimta ko? Illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin yakhduha hasana, face Allah rubuta mai kyakkyawan aiki da dukkan wani tako da zai yi zuwa masallaci din. Wa yarfa'u biha daraja, Allah kuma ya ɗaga darajar shi da wannan kyakkyawan aiki din. To wannan daraja za ta iya wa a nan duniya kuma ta lahira kamar wannan tana nan. Ina fatan fahimta. To ta yi ma daraja hatta duniya din ma za ka samu ɗaukaka saboda zuwa sallah din. Jama'an fahimci wani abun ko? Sai ce wa yuhaqqu anhu biha sayyi'a, sannan za a kakkaɓe mai mummunan aiki guda ɗaya. Duk tako ɗaya yana ɗauke da abubuwa guda uku. Na farko, rubuta mai kyakkyawan aiki. Na biyu, ɗaga darajar shi duniya da kiyama. Na uku kuma a zubar da wani, a kau da wani laifin aiki, mummunan laifin shi dai guda ɗaya. Duk tako ɗaya. Ina fatan fahimta. A cewa Imaman Nasa'i da ya roto wannan hadisi, Abdullah dan Mas'ud yake cewa sai ga mu sahabbai muna rage doguwar tafiya saboda mene? Mu samu wannan yankin ladadaki masu yawa din. Kun gane abin da suke nufi? Ya zama dan ka saki kafa zararam gazaram kana sai ga kai ai wannan abin ya kaɗan, abin nan tazar yawa. Shine in daga nan ka saki jiki zaka tafiya zuwa masallaci taku 100 ne, sai su rage sai ya koma taku nawa kenan? Ƙara me za su yi? Ƙara adadin takun ba? Inda taku 100 ne zuwa masallacin ka saki jiki, idan ɗan suka rage sai kuma 120, 130, saboda samu wannan ƙarar ladan. Kuma annabi bai hana su ba sallallahu alaihi wasallama. Kun ga da salaf suke da wano ƙoƙarin istismar wato rayuwa, samun cin ribar rayuwa, cin gajiyar wasu faloli da aka faɗa. Ina fatan fahimci wannan abu. To ka kai ma ko so ɗaya sai ka ɗan kwatanta ko dan kai koyi da su Abdullahi dan Mas'udu, ko ba haka ba? Yawwa, Allahu akbar. To su mutanen nan ko sun gazgata Allah, sun gazgata manzon Allah da gaske ne kawai. Shi yasa duk abin da ya faɗa ka'in da na'in suke kawai, gadan gadan suke wani abun da buɗin ƙirji, ba sa fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mene, da cewa ni ina ganin kaza ko yaya kaza yaya kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Gadan gadan suke aiki din.
Allah dai samu dace. To don haka sai ce wa yarfa, sai yake cewa wala qarra aituna, ni dan Mas'ud na ga mu Musa bai wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun, ba mai kin fitowa sallar jam'i a masallaci sai dai munafiki. Ina fatan fahimta turka shi. To yanzu mu a wannan zamani ya za kenan in muka ɗauki wannan ƙa'ida ta Abdullah dan Mas'udu, munafakan za su yi yawa, ko ba haka ba? To bayan ji ba za a kenan wannan lamari. Mu da Rasul ya ce ba mai kin fitowa mu a zamanin musabai sai munafiki. Kun fahimta? To wani irin munafincin ma tukuna, itiqadi ko amali? A zamanin abin zamanin su wanda ya fi bayyana shine babu nifaqul amali a zamanin su, nifaqul i'tiqadi ne ake da shi a zamanin su. Domin su lokacin su ba a san ƙarya ba, ba san ya ha'inci ba da cin amana da wannan ba a sani a zamanin su ba. Kun mun ci abin nan ko? Mun tana hadisin Huzaifa ko yake cewa zamanin manzon Allah kowa kana mu'amala da shi ba wanda kake jin shakka. Yace ma amma yanzu mun waye gari sai wani da wani, kowa kana tsoron shi. Wacin zamanin sabai kenan. To amma zamanin su ba wani munafikai, don haka munafunci suke magana, munafunci ne itiqadi na zuciya, zahirin abin da nasoshin suke ishara zuwa gare shi kenan. To amma yanzu ko wannan is applicable ga sauran mutane muke rayuwa yanzu da su? Za a ce a'a, eh, a'a, ta kasancewa jahilci ya mamaye zukatan mutane. Wani wawan kawai an haife shi a musulmi ne, ya tashi musulmi, inna wajadna aba ana ne. Kun fahimta? Saboda bai san hukuncen hukuncen Allah akan waɗannan matsalolin ba. Da haka sai ya ɗauki sallah ba wani abu mai muhimmanci ba ne. Shi wannan jahili ne. Akwai wanda kuma da gangan ɗin zai ƙi saboda shi sallah yana ganin takura ce kawai. Dan dai an haife shi a musulmi ne, in baka sallah environment ɗin musulmi za a zarge ka, za a kaza kawai, shine ke ɗan dole dole wata sai ya ƙin fita. Ko da dai a sati so ɗaya ko wata so biyu a ɗan gan shi dai, kada a ce ba yi gaba ɗaya. Wannan zahirin munafiki ne kenan. Ina fatan fahimta. To kowanne dai in kallo kenan babu alkhairi a cikinsa. Kowanne menene sharri in fita sallah a cikin jam'i din. Allah shi kiyaye. Kuma kun gane ko idan muna so wannan abu ya tabbata mu gyara tarbiyyar da muke a mu. In za ka je masallaci wannan yaran baba zan bi ka kace tafi tafi, sai ka ce zo mu je, je kai alwala, sai ka taso shi gaba ku zo masallaci din. Ku kuma mutanen masallaci ku daina koran yara da hantararsu a masallaci. Saboda ina ga wata ɗabi'a da ake yi, nan da nan da yaro da masallaci sai a fara koran shi. Sai ai ba su da yara sun cika wasa. To kana so yaro kai wasa ne? Ku bani amsa. Ta yaya za a yaro kai da kai naka fa, ko kai ma baka yi ba? Wataƙila inda kai ne ma da gargaran ka za ka zo masallacin, ko ba haka ba ne ba? Ba yadda za a yaro ya zauna ba zai wasa ba. Kuma sun yi wasa a masallacin da ya fi masallacinku, shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana sallah din. To masallacin ka fi na manzon Allah ne? Kai inda gaske kake mana ka tsaya sallah ka gyam, ina ruwanka da yaron? Ana kawo kai wani abu ne wai wani mutum ne ya ga wata masoyiyar shi budurwar shi haka ta wuce, kun fahimta? Sai biyo ta haka yana wance haka yana kira shi, ko wani ya kame yana sallah, sai zo zai wuce ta gaban shi, ina fatan fahimta. Sai wani mutum yana tare shi, sai buge shi, buge shi ta fice, ba ga ina sallah ce a'a, to kai ba da gaske kake ba, ka ga inda yake da gaske nake ga masoyiyata ba ma ganka ba. Amma kai da ke ba da gaske ba, ka ga ma ka ga sanda zan wuce kenan. Wato shi wancan shiga fa hubbahu gaba ɗaya, hubba haka. Ma'ana mu tsaya tsayin daka mu kula da sallar mana. In za ku lo cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi aka ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakan zo da Umama ya dora a kafaɗa shi ma ya sallah da ita. Wata ran Hussein ne ko Hassan ya zo a ɗare bayan manzon Allah, mun kanta a Bukhari, ko in ce Malam Albani ya karanta mana, ya ringa wasa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ran Adamu na huɗu baya gasan ya shigo dakatar da huɗu ya ce matsonan yaro. Ina fatan fahimta. So nawa manzon Allah kan zo sallah ce yana so ya tsawaita sai ji kukan yara sai takaita ta, saboda ya san yadda uwa ke ji game ɗanta. Sabla ɗan Abbas da ɗan Umar da a masallaci suke wasan, suke zaman su a nan wajen, har kokowa suna a wajen. Ina fatan fahimci wani abu, a masallaci ma ai kokawa.
Yanzu aka ce za a gwada koko a masallaci, me kuke tsammanin zai faru? Jakan magwar ba ta zo ba? Da BBC a ce ga masallacin masu kokawa ko? Ina fatan fahimta. Akan zuba kokawa a ce to a buga a gani, ko kuma a ce wa a competition na takobi, wa ya fi iya kai sara da kauce masara. Misali da irin abubuwa ana a masallaci. To amma abun ma da kamata mu tsaranta mu tsare a masallaci da ba shi muke ba. Wani shi kullum shi kawai ga yara a masallaci. Iyayensu ne suke ba su hakan ne, shi aikin shi kenan koran yara, shi aikin zuwa addinin musulunci kenan. Ina fatan fahimta. Amma da an zo ce bismillah inna alhamdulillah, pop ya gudu. Ko ba ba ka taɓa ganin shi wajen inna alhamdulillah ba, sai an gama ya ga an ɗauko wani bayani mai tsawo ana ta sharhi, sai ya tsaya ga gefe. Ga wata malam, wai lokaci yayi. Ko kullum da mutane suke shine wani mutum da ya yi quoting ɗin wata magana ta burge ni game da rasuwar Dr. Ahmad Bamba. Ya ce kai co Dr. Adam wani da ya zauna a nan makaranta da shi turin wani abin, wani waƙe da wani abin, ko waƙe ne na dai manta abin da ya, amma na riƙe wannan kalma ɗin. Ya ce kai co mutane za ka ga sun dage a lokacin da wani babban malami ya rasu, ayin cincirindo wajen kai shi makabarta, kamar da aka Albani, aka wa Jafar, aka wa Dr. Ahmad Bamba da duk wani malamin suna da mutu, haka za ga ayin cincirindo. Ya ce ina ma ba wajen gawa suke cincirindo ba, wajen ilimin da ya karanta suke cincirindo. Ina fatan fahimta. Ko shi malamin da zai fi son haka, da a cincirindo kai shi a cincirindo kan karatun da yake karantarwa da fahimtar da, wallahi sai ya farin ciki da haka, kuma sai ya fi amfanuwa fiye da wannan ku je ku cika kuna ta ihu kuna ta surutu a makabartan ma. Na'am, ana ta ɗaukan hoto, ya zama gidan biki kuma. You see? Ta amma mu gyara mana, ba wai yara ba ne, yara abin mu kawo su masallaci ne mu koya masu tarbiyya. Ina fatan fahimta. Duk sanda muka kore su muka kyare su, za su nesa da masallacin, wani kuma ba zai sake dawo ba, ya tafi kenan. Allah. Amma na ga yaran da muna ganin su ɗazu muke magana da nake cewa kaga ana faɗin wani yana nan ba wani kato ba, amma yadda uban shi ya mai tarbiyya zuwa sallah, har yanzu 'ya'yan na mutumin nan bai su wasa ba. Su ne muka gani duk sallah, duk sanyin da ake, wani mutum ne sai ya taso 'ya'yan shi masallaci. Muna ce da shi Alhaji, subhanallah, ga shi nan wani mahuci ne, Alhaji wane ne, baban su mai Kano, za ka san shi kuwa, baban su Sule Lezi. Hai, oho, wannan sunan zai bace mun kuma yanzu. Duk asuba sai ya taso su, yara ne kuma suna in mutsi mutsi haka, ya taso su masallaci, har yau ba sai haƙura da sallah ba. Shi ma ɗan yanzu ya ɗebo shi yana nan duk sallah ga ya taho da su shi ma. Suka ce annabi ya ce alkhairu adatun, alkhairi sabo ne, in aka saba mutum da shi haka zai tashi da shi. Kuma Bahaushe na cewa kamar kiyama, kamannin duniya shine kamannin kiyama. Kamar yadda ka taso a ƙuruciyarka shine alamar kina mana ƙarshen ka. Ina fatan fahimta. Don haka kun ga sai mun saba da 'ya'yanmu zuwa masallaci, amma ba zai hana in sun yi ba daidai mu san yadda za mu magance ba daidai ɗinsu ba, amma ba ta da kyamatar da su da masallatai ɗin ba. Amma wannan hadisai da ake cewa jannibu majani kuma masajidan lai wane ne, duk hadisai ne na ƙarya, ba su tabbatar ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wai a nisantar da masallatai daga mahaukata. Su waye mahaukatan? Wai shine yara. Ba hadisan manzon Allah ba ne wannan. Saboda gashi karar hadisan inganta cikin Bukhari da Muslim sun tabbatar da yara suna zuwa masallaci. Yawa na fatan fahimci wannan abun. Sai dai sahu inda yake na gaba da ake buƙatar masu hankali nan, to shikenan ba za a sa yaran da bai da hankali ba, wanda ya zo ya tsinka sahu. A sun zo su sahu suna ko kuma tsakaninsu da wannan, in ya fita ya gudu shikenan, sai ku haɗe manyan ku shige sahu din. Ai wani abu ne, misali ya tsaya cikin sahu sai ya ga balambalan shi ta tayi sai bita, sai a yaya kenan, wani sai ya zo sai shige wannan gurbi din kawai shikenan. Allah sa mu dace. To abin da dai muke magana shine dai mutane su iya kula da cika da sahu da masallaci da shiga da sallah a cikin masallaci din. Sai yake cewa ma ya takhallafu illa munafiqun ma'lumun nifaq, wanda an riga an san munafuncin sa, to su ne kawai suke nisantar masallatai. Don haka mu koya mu masallaci zuwa masallaci don kar su girma su sallah ta zama masa jidali.
An fahimci abin ko? Malai ce Abdullahi dan ke cewa wal arkanar rajulu yu'ta bihi yuhada baina rajulaini. Ya kasance akan zo da mutum yuhada bihi baina rajulaini, yana jan kafa, shine yuhada, yana jan kafa ko yana tangadi. Malamai sun fassara al yuhada da ce mene? Yamilu. Saboda mene? Tsananin rashin lafiya da ke fama da shi, sai ga yana tangadi tsakanin mutum guda biyu, an kamo shi haka rage rage haka, hatta yuqama fi safi, a sahun ma sai an tsaye da shi a sahun, in ba zai tsaya ba ya sallashi a zaune. An fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Wannan duk me yake nuna mana, mai mahallin shahid shi ne cewa sallah a cikin jam'i tana ga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fahimci wannan abun ko? To wannan annabi inda manzon Allah ke cewa, Abdullahi dan ke cewa walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Me ma'anar la dalaltum? Sai ce wa fi riwayati Abi Dauda, Abu Dauda ma rawaito wannan hadisi, amma a riwaya sai ke cewa lakafartum madadin la dalaltum. Da za ku daina sallah a cikin jam'i a masallaci, sai ce da ku bata. A wannan sai fasa cewa da kun kafirta. Qala al-Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi sai ce ma'anahu, ma'anar wannan, annahu yu'addi bikum ila al-kufri. Hakan ba yin shi kawai ne zai mutum kafirci, amma zai kai ku zuwa kafirci. Bi an tatruku ural islam shay'an fa shay'an, ta yadda a hankali ɗaya bayan ɗaya za ku saki igiyoyin addinin musulunci, hatta takhruju min milla, har a ƙarshe ya zama kun fita daga addinin musulunci gaba ɗaya. Da fatan fahimci wannan abun, Allah shi kiyaye. To wannan hadisi kamar da ka ji shi gashi nan, malam ya fi da wasu fa'idoji masu yawa a cikin su, za mu ɗan tsakur kaɗan sai mu ci gaba. Inda ya ce almasalatu thalitha fi fawaidihi bayanu wujubul muhafazati ala salawatil khams. Kun ga hadisin kullu da kyau, yana bayanin wajabcin kulawa da salloli guda biyar, haythu yunada bihin, in dai ana kiran sallah a wajen. Wa minha, daga cikin fa'idojin, annahu la yajuzu li ahadin an yatakhallafa an salatil jama'a, baya halasta mutum ya ƙi fita sallar jam'i fil masajid, a masallatai, illa li uzrin, sai da uzuri, li'annaha min sunnil huda, domin suna daga cikin sunonin shari'a, allati ja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, wa qama bi haqqal qiyami, manzon Allah ya kula da wannan sunni hayya iyakai kulawa, wa hatha alaiha ummatahu, kuma ya kwadaita da ummarsa. Ni kuma na ƙara ce kuma haka nan khalifofin manzon Allah su ma haka suka kula da wannan aiki, ba su wasa da sallah a cikin jam'i ba. An fahimci abin. Na uku ma ce anna man taraka salata fil jama'a bidun udhrin, cewa duk wanda ya ƙin sallah a cikin jam'i ba tare da uzuri ba, dalla sa'ai wa khaba wa khasira, aikin shi ya bata, sannan ya taɓe kuma yi asara wannan mutumi din. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a kun ga kallon yadda malamai ke faɗi wannan magana ba. Ba wai sallar kai tai ba, sallar a yadda kace sai kai ta a cikin jam'i. Wannan maza fa ake magana fa, dan ba dole ba ne akan mata. Sannan malam yake cewa wa minha, daga cikin fa'idojin ko shine ma kana alaihi sahaba min hirsim ala istiktharil khairat, yadda sahabbai suke da kwaɗayin yawaita alkhairai, bi haythu yuqaribuna al-khuda fil mashi ila al-masajidi, ta yadda suke tafiya a hankali a hankali suna kusantar da takun su zuwa ga masallaci, kama da lat alai ziyada fi riwayatin Nasa'i, kamar yadda ƙari ya bayyana ya nuni akan haka din a cikin ruwayar Imam Nasa'i, inda cewa laqad ra'aytuna nuqaribu bainal khuda, ya ce Musa bai sai na ga muna kusantar da tafiyar mu don mu ƙara kanmu samun lada ƙware da gaske. Ina fatan fahimta. Wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idojin da wannan hadisi ke tare da shi. Allah samu dace. Malam ce babu nahi an khuruji min masjidin udhina fihi. Malam ce ga babin da zai mana bayani game da hain da ya zo an khuruji, daga fita, min masjidin, daga wani masallacin da udhina fihi, an kiran sallah a cikinsa. Me yake nufi wannan babin? Kana zaune a masallaci, in ma kuna mitin, in ma wani abu ya sa kuna zaune a masallaci, shikenan sai aka kira sallah, ladan ya je Allahu akbar, Allahu akbar, kawai kai kuma sai ka kama hanya ka tafi, wani kwastoman ka ya kira ka misali. Ina fatan fahimci wannan abu. Ko kuma ka tana ram, ko kuma ka ce kai barka fita kai sallah a wani waje. Da yawan haƙusa da suna wani abun, sai a kira sallah, wai sai tafi ce ai na samu sallah a hanya. Ana irin wannan abun, dan na sha haɗuwa da wasu muna kaci sai ce ai a masallaci kaza suna ɗan ɗaga ƙafa za a samu.
Kun gane? Ko kuma kawai shi kira mutum, ko kuma mutum sai ce a shi ya riga ya sallah a wani waje, don haka tunda an kira sallah bari ya fita, ko kuma ya sallah a wani waje sai ga ya samu waje ya zauna a gefe. Wannan dukkan su matsalolin jama'a. Kun kiyaye abun? Ko dai uzurin shi shine ya fita ya je mene? Ya sallah a wani waje, an kira sallah a masallaci yana ciki kuma, ko kuma ya fito ta sabgashi ta duniya ne, ko kuma uzurin shi ya riga ya sallah a wani waje. Malamai ce duka wannan ba uzuri ba ne. Uzurin kawai da zai fita da shi shine misali zai alwala, alwala shi ta karye, zai fita ya je ya sako alwala saboda ya dawo. Ina fatan fahimta, kamar irin uzurin da malamai suka bayar. Amma ba haka ba, mutumin ya fita a masallaci to ya saba Allah madaukakin sarki, mun da mu zo waje insha Allah ta'ala. Bukhari Imam Musa ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu al-Ahwas an Ibrahim bin Muhajir an Abi Sha'tha'i qala kunna qu'udan fil masjidi ma Abi Huraira فأذن المؤذن فقام رجل من المسجد يمشي فأتبعه أبو هريرة بصره حتى خرج من المسجد فقال أبو هريرة أما هذا فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إمام مسلم حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة بام حديثي قال حدثنا أبو الأحوص، يتي أبو الأحوص يا بام حديثي عن إبراهيم ابن المهاجر، daga Ibrahim ɗan Muhajir. Wannan Ibrahim ɗan Muhajir ɗin suka ce mutumin Kufa ne, layyinul hibzi, yana ɗan raunin hadda kaɗan. Kun fahimta? To shine nan Muhammad ibn al-Ethiopi sai faɗakar cewa akwai masu cewa duk hadisin da Imam Muslim ya kawo a farkon babubuka ɗin nan hadisai ne ingantattu, mazaje ne 100% gamgam. Ina fatan fahimta. Amma wannan a cikin isnadin an samu layyinul hadith, layyinul hibz, da haka kaga ba zai zama martaba ta sama na hadisi sahihi ba. Amma gashi kuma Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi a farko nan wajen, wanda wannan malami Ibrahim ibn Hajar wasu da yawa malamai sun raunata shi. Kun fahimta? To wannan zaka ce akwai hadisi, wannan hadisin da'ifi ne, sai a ce a abin da ke faruwa na taɓa ga muku, Bukhari da Muslim suna da wata ɗabi'a na intiqa'i. Idan mutum ya zama da'ifi ne, amma da'ifancin da ba mai tsanani kamar shi wannan an ce lainul hibzi ne, wasu raunata shi, wasu kuma sun dan bashi wani matsayi haka, to sukan mene intiqa, sukan rairayi abin da inganta na ruwa wa'annan mutane din. Shi yanzu wannan ya rubuta daga Abu Sha'atha, za mu zo ruwaya gaba sai mun cewa to dan gidan Abu Sha'atha din wanda shi ba irin Ibrahim dan Muhajir ba ne, ingantaccen mutum ne, ya rawaito wannan hadisi din. Kaga kenan wannan raunin da ake tsoro na wannan Ibrahim dan Muhajir din, wancan kuma ya tada wannan raunin kenan. Da haka hadisin wannan mutum mai rauni ya tashi daga da ifi kenan. Allah sa kun fahimta, ya samu karfafuwa da wacce ruwaya ta zo nan gaba. Kun gane misalin? Mutum ne makaryaci, ka san shi da ƙarya, sai zo ya baka labari cewa ya wuce bakin titi can ana ta rikici, wani ɗan express ya buga wani mai keke napep, an tsaya ana ta rikici har ma ya ɓalla mai ƙafa. Shi kuma ƙaryaci ne, kaga ta wa zai an shi labarin wani. To yana nan sai wani mutum mai nagarta ya zo ya ce aiko wajen kaza an yi karo ɗin kuma ga abin ya faru haka. Kun fahimci abin ko? An yi karo tsakanin mai keke napep da mai mashin har wani ya ji rauni misali. Shi kuma Ibnu wannan wancan mai ƙarya ya zo ya faɗa, wannan mai gaskiya ya zo ya faɗa. To sai a ce wancan tun da mai rauni ne, shi hadisin shi yanzu har yanzu da'ifi ne. Kuna fahimta? Tun da an samu wannan ingantacce ya faɗa mai nagarta wannan, to dole shi ma ashe wancan yau ba ƙarya ba kenan, gaskiya yi kenan. To da haka malama sai zaƙulo a cikin maƙaryaci, duk da yana mai rauni, duk da rauninsa, sai a lalubo a lalubo, sai a ga akwai inda kuma raunin bai bayyana ba. Saboda mene? Saboda wasu dalilai na gefe gefe. Ina fatan fahimci wani abu. To me yasa suka kawo ruwaye sun daga a kawo ta wa'ancan din mana? Me yiwa a cikin wannan ruwaya wannan mai ɗan raunin akwai wani ƙarin bayani da wancan kuma mai ingancin bai kawo ba. Misali da ce muku wancan ya ce an yi karo tsakanin mai keke napep har ɗaya ya kare. Shi kuma da zo ce an yi karo tsakanin mai keke napep fiƙa ɗin kenan, amma an ji an samu rauni. To kaga an samu rauni, wani ya karye, wanne ne ke da ƙarin bayani a ciki? Mai karaya. To saboda irin nan fa'idar Sai su kawo ruwayar mutumin da asalin shi yana da rauni din. Wannan wani technicality na malaman hadisi. Amma na fata an fahimci wannan misalan ko? To Allah samu dace. Shi kuma yake cewa an Abi Sha'thai, daga Abi Sha'thai ya ce kunna qu'udan fil masjidi, mun kasance muna zaune a masallaci ma Abi Huraira, tare da Abu Huraira. Fa adhana al mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya kira sallah, ladan kenan. Fa qama rajulun min al masjid yamshi, wani mutum daga cikin masallaci sai ya tashi kama tafiya kawai abin shi. Fa atba'ahu Abu Huraira basarahu, Abu Huraira sai ringa bin shi da kallo, hatta kharaja min al masjidi, har sai ya fita daga masallaci mutumin. Fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce amma hadha faqad asa Abul Qasim, wannan mutumin gurgun shi ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fahimci wani abun ko? Da wannan ta bayyana cewa kenan ashe fita daga masallaci laifi ne. Sai dai a nan ƙarara annabi bai fito ya Abu Hurairah bai fito ya danganta mene ba, bai fito ya danganta hadisin zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kamar magana Abu Huraira ce. Kun fahimci wannan abun? Sai dai akwai wasu ruwayoyi na wannan hadisi ɗin wasu zo ƙarara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ka, kamar da Imam Ibn Hibban ya rawaito cewa lalle manzon Allah tsira mace Allah tabbata a gare shi ya faɗi cewa duk wanda aka kira sallah a masallaci sai ya fita ga kurun ba tare da uzuri ba, to ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'a na fata an fahimci wannan abu da aka bai halasta. Kuma hadisin Malam Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi a cikin silsila as-sahiha tashi. Allah samu dace. To mutumin da ya sallah a jam'i ko yana da uzuri shi ya fita ba sai yayi ba? In kun kanta bahasin da muka yi a baya, wanda suka yi sallah suka zukata da manzon Allah na sallah, suka ce ai manzon Allah mun riga mun yi sallah, wannan ba su da uzuri, su ma dole su zo su yi sallah din, kuma bai halasta din su ma su fita, kamar da wannan shine mazhab Imam Malik insha Allah ta'ala. Bukhari Imam sai ce wa haddathana bin Abi Umar al-Makki qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Umar ibn Sa'id an Ash'ath ibn Abi Sha'tha al-Muharibi an abi qala sami'tu Aba Hurairah wa ra'a rajulan yajtazu al-masjida kharijan ba'da al-adhan fa qala amma hadha faqad asa Abul Qasim. Malaki cewa haddathana Ibn Abi Umar al-Makki, Ibn Abi Umar al-Makki ya ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan, ce Sufyan ya ba mu hadisi, huwa Ibn Uyayna, shine Ibn Uyayna, an Umar ibn Sa'id, daga Umar dan Sa'id, an Ash'ath ibn Abi Sha'tha, daga Ash'ath ibn Abi Sha'tha, a can kuma fa daga Ibrahim ibn Muhajir zuwa ga Ibn Abi Sha'tha. Ina fata kun fahimta, kun ga inda aka tada ko maɗan wancan hadisin kenan ko? To shi kuma wannan Ash'ath ɗin menene? Malai ce thiqatun, tabbataccen mutum ne. Wannan fa magana ce ta ilmin hadisi ko? Shi kuma ke cewa an Abi Sha'tha'il Muharibi, daga Abu Sha'tha al-Muharibi, an abi, daga babansa, kale ce sami'tu Abu Huraira, ta na ji Abu Huraira Allah ƙara masa da wara'a rajulan, ya ga wani mutum yajtazul masjida, yana wuce masallaci, kharijan, yana mai fita, ba'ad al-adhani, ba an kira sallah, fa qali, sai ce amma hadha faqad asa Abul Qasim, wannan ya saba baban Qasim, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fahimci wani abun ko? Wannan hadisi da wannan hukuncin karake Allah shi taimake mu ko kiyayewa. Malam ce babu bayanin fadl salatil isha'i wal fajr fi jama'a, babu zai mana bayanin falalar sallar isha da sallar asuba a cikin jam'i. Akwai lada, duk wanda ya sallah zai samu lada, to amma su waɗannan suna da ƙarin wata falala yin su a cikin jam'i din, sallar asuba da sallar isha. Muslim ya ce haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarana al-Mughira ibn Salama al-Makhzumi qala haddathana Abdul Wahid wa huwa Ibn Ziyad qala haddathana Uthman bin Hakim qala haddathana Abdurrahman ibn Abi Amra qala dakhala Uthman bin Affan al-masjida ba'da salati al-maghribi فقعد وحده فقعدت إليه فقال يا ابن أخي سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول من صلى العشاء في جماعة Fa ka'annama qama nisfal layli, wa man salla subha fi jama'a fa ka'annama salla al-layla kullahu. Imam Muslim ya ce haddathana Ishaq bin Ibrahima, Malam Ishaq dan Ibrahim ya ba mu hadisi, qala akhbarana al-Mughira ibn Salama, Mughira dan Salama ya ba mu hadisi al-Makhzumi, qala haddathana Abdul Wahid, ya ce Abdul Wahid ya ba mu hadisi, wa huwa Ibn Ziyad, qala haddathana Uthman bin Hakim, Uthman dan Hakim ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdurrahman bin Abi Amra, daga Abdurrahman dan Abi Amra qala ce da khala Uthman bin Affan al-masjida, Sayyidina Usman dan Affan Allah ƙara masa da shigo masallaci ba'da salatil maghribi, bayan ayin sallar magriba, faqa'ada wahdahu, sai zauna shi kadai, faqa'adtu ilaihi, sai na zauna kusa da shi, shine qa'adtu ilaihi, na zauna kusa da shi Sayyidina Usman. Faqala, sai Sayyidina Usman ya ce da ni, ya bana akhi, ya kai dan dan uwana. Wannan usulubi ne da Laraba suke magana ko da baka da haɗin jini da su, na gaba da kai wanda ya shafi kai sai ce da kai ya bana akhi haka. Kun fahimta? Su kuma yaran sukan ce da manyan mene? Ya amma, ya am, ko da ba ku da dangantaka zai ce da kai baffa, kamar da Bahaushe ke ce da in ya ga babban mutum da ya haife shi sai ce da shi mene? Baba, ko da bai haife shi ba su da alaka, ko ba haka ba? Shi ma yakan ce da shi mene? Kai ɗana, ba a hankali, tare kuma bai haife shi ba, ba dangantaka. To su ma suna da wannan irin usulubi ɗin na Larabawa, shine ke ce ya bin akhi, kaka ɗauka ɗan uwan Sayyidina Usman ya haifi wannan yaron, ba haka ba ne. Shine sai ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi kule yana cewa man sallal isha'a fi jama'a, don da ya salla isha'a cikin jam'i, fa ka annama qama nisfal layli, kamar ya tsaya rabin dare ne yana ibada. Shine fa ka annama qama nisfal layli, kai ka ce ya tsaya rabin dare yana ibada ne. Kun gane ma'anar shi ko? Shine wanda ya salla isha a jam'i, to daga nan za a ringa rubuta mai ladan sallah, ladan sallah har dare ya raba. Jama'a kun fahimci wannan abin? Allah samu dace. Sai ce kuma man sallar subha fi jama'a, duk wanda ya salla asuba a jam'i shi kuma fa ka annama sallal laila kullahu, to tamkar ya sallaci dare ne gaba ɗaya. Kun gane? To kenan wanda ya salla asuba a jam'i, ya salla isha a jam'i, falala me zai samu kenan? Zai samu falal dare ɗaya ne ko ɗaya dare ɗaya da rabi? Eh? Ɗaya ko ɗaya da rabi. Kan an ce man sallar isha fi jama'a fa ka annama qama nisfal layli, wa man sallar fajar fi ka annama qama layla kullahu, mu hadda ma taukidi. Eh? Kwana ɗaya? Dare ɗaya ke, na'am.
In dai an haɗa su ta kwana ɗaya, dare ɗaya kenan, an haɗa ishan da asuba.
Na'am.
Kuma ba haka ba, to zai zama dare ɗaya da rabi.
To, wasu sun tafi akan haka, domin kaga in kalla ka ce isha'i fa ka annama qama nisfal layli, ko asuba kuma aka ce mene? Fa ka annama qala laylata kulla, kaman ya tsaye da daren ne gaba ɗayansa. Wasu ka tafi a zahirin wannan abin, amma an samu wasu ruwayoyi da suka zo wanda suka bayyana cewa annabi yana nufin cewa wannan rabin dare, wancan rabin dare ake nufi, dare ɗaya ake nufi a nan wajen. Ina fatan fahimta. Don haka mutumin da ya samu sallar asuba a cikin jam'i, ina fatan kun fahimci wannan abin, ya samu sallar isha a cikin jam'i, to za a ba shi ladan kamar ya tsaye dare gaba ɗaya ne. To wannan kuma yana lamun cewa sai mu kwanta mu ta bacci, in ce to ni tun da na sallar isha a jam'i, asuba ta kuma dama a jam'i na yi, shikenan ba sai na tashi na ƙiyan laili ba. Kun gane? Sai mu ce ka fahimci kuskure. Kun gane? Ka kama kafar wala, domin ba haka salaf suka ma'amalanci karatun ba. Shi wani daruto hadisin Usman bin Affan kenan, yana daga wanda suke da dare ya fara ma gaba ɗaya suke fara sallah har sai asuba. Da farko yakan sauke Qur'ani a raka ɗaya ma, in ya ce Allahu akbar, gashi da jiki ƙato Usman haka yake, Mutum ne giant haka. In ya ce Allahu akbar, fara alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya kai mana jannati wan nasi. Alaramma ne gangaran. To kaga yana raye da ransa tare da ya rubuta wannan hadisi din. Kun gane? Shi sa kullum muke cewa ba wai fahimtar Qur'ani da hadisi a ce Qur'ani da hadisi ba. Kullum muna ɗaura fahimtar Qur'ani da hadisi da mene? Fahimtar salafus salih, fahimtar magabata. An mun ce fahimtar magabata, ba wai fassara ba, a'a, yaya suka ma'amalanci wa'annan nasoshi din shine ke fassara karatun nasu. Ko mu ma ko haka muke fa. Da zan gama karatu yanzu sai ga na wani abu daban, aikin na shi ne fassara karatun, sai a ce to wancan karatun watakila akwai wata abu dai, amma dai can sai ga mutane sun fi koyi da wancan aikin da mutum zai yi. Allah sa kun fahimci abin. Don haka aikin salaf bai nuna haka ba. Annabi yana yawan sallar dare. Aisha ce yana tsaye da sallar dare, ko dai raba, an fahimta ko raba dare biyu, ko ya ƙara kamar da Allah ba shi umarni a cikin suratul Muzammil. Ina fatan fata aka ce idan ka shigo garin Madina zamanin sabon manzon Allah, za ka dinga jin ruri, ruri na mene? Na ƙira'a, na sallah dare. Ba za ka shigo garin Madina kamar da kake shigo garukan maka ji yanzu ba. Yanzu an jima da ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, ka kewaye ungo ka ji, za ka ji alama wani mai sallah? Shiru za ka ji. A zamanin sabai kuwa aka ce in ka shigo sai ka ji ruri, ma'ana za ka ji gunji ya ɗauka, gari ya ɗauka, ana ƙira'a, ana ta karatu. Ko da baka ji ba, amma za ka ji ana wani abu sosai a lokacin, saboda rayu da dare da suke yi. Ina fata tare da wannan hadisin. Da haka wannan baya nufin cewa mutum dan ya ji wannan hadisi ce a to shikenan ya huta, ba sai ya ƙiyamu laili ba. A'a, ƙiyamu laili tana nan da na tafalala ita kuma daban. Annabi ya ce ƙiyamun laili yana daga cikin ɗabi'u na mutanen kirki, da afus salihina, wato ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Rashin ƙiyamun laili asara ce ga mutum musulmi. Ina fatan fahimta. Amma wannan ana na maka falalan mene? Asuba da isha a jam'i za ka sami irin ladan. Amma wanda ya sallar isha, ya yi sallar asuba a jam'i, ya tashi ya raye da ransa ko da na minti 30 ko na awa ɗaya, kar ma ka ce za ka zo kusa da shi, ya maka fintin kau. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Na'am.
Wannan wanda kuma ya tashi dare raka biyu kawai samu ko huɗu.
Raka nawa ya samu?
Ko huɗu.
Na'am.
Sai ga an kira salati.
Na'am.
Ai dole ya tsaya, to shi kuma wannan fa?
An kira salati yana sallah raka biyu?
A'a, ya samu raka biyu ko kuma huɗu. Kana ji ko? To shi kuma fa bai samu cikakkun raka 11 na wanda manzon Allah yake ba.
Ba dole ba ne a yi dama raka 11. Sallolin daren rama ba lalle sai mutum raka 11 ba. Annabi ya ce wanda ya so raka'a 11, wanda ya so raka'a 9, wanda ya so raka'a 7, 5, har ɗaya aka zo. Abinda Allah ya sauƙaƙe maka da nishaɗin ka shi za ka yi. Sanda kake sallah sai ka ga lokaci baka tashi da rabu, lokaci ya ƙure maka. To abin da aka yi sai ka ga raka'a nawa za ka yi. In 11 kake sai ka yi da ita, maiwa uku ne kawai zai baka, ragowar minti 10 rage maka. Za ka yi raka'a uku a minti 10, sai ka yi raka'a uku. In kuma minti 5 mai raka'a ɗaya za ka yi, sai ka yi haka. Ina fata kun fahimta. Salaf suka yi sallar dare amma suna kirda da yanzu lokacin alfajir zai fito. Idan suka ga ya kusa fitowa sai su dakata, sai su yi wuturi din kawai. Ko da ya ɗauko doguwar sura sai ya fanci alfajir ya kusa ketowa, to sai ya dakatar, sai ya kama ya wuturinsa. Allah samu dace. Imam Muslim ya ce wa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Asadi wa hawwala sanad qala haddathani Muhammad bin Rafi qala haddathana Abd Razzaq jami'an an Sufyana an Abi Sahl Uthman bin Hakim bi hadha al-isnad mithlahu. Malaci haddathana Zuhair bin Harbin, Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Asadi, Muhammad Abdullah al-Asadi ya ba mu hadisi wa hawwala sanad, ya koma ta makaranta ce haddasani Muhammad bin Rafi, Muhammad dan Rafi ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdurrazzaq, ya ce Abdurrazzaq ya ba mu hadisi jami'an su dukan su an Sufyan daga Sufyan kunji Ibn Uyayna yake nufi, an Abi Sahal daga Abu Sahal Uthman bin Hakim shine Usman dan Hakim bi hadal isnadi, wannan isnadi Mithlahu, irin wancan hadisi da ya gabata. Allah samu dace. To jama'a, dole za mu kwana dan maki na nima mana tsiya ma batir yayi sanyi malam. Sai an ci kaga yana ta yin ƙasa ne, sai na ƙara narka. Za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi daga nan mu ƙara cikin. Allah samu dace. Abin da ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu da kuma laifukan mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما حيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.